Wani lokacin sai mutum ya tayi sa kaya sai kawai ya gansa a ƙone, ko kuma idan ya shiga taro sai an karar da shi.
Ban ji daɗi ba domin riga ina baza capacity da ita.
Tab ijan, to fa an ci har garwashi kan faɗa kan kayan.
Wani abun rashin kula ne, wani kuma tsautsayi ne yake kawo.
Su kuwa al'ummar da ke rayuwa a kusa da kasuwar kayan miya ta 'Yan Kaba sun koka kan yadda kasuwar ke neman zama musu barazana.
In za ka wuce ma a matsayin kima na mace, kaga namiji yana zai wuce sai ya bangaɗe ke wuce.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana, amma idan mun shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ne dai sunana Abakar Sabo, kuma da yardar Allah ne zan jagoranci gabatar da shirin wannan lokaci. Wanda kafin mu shiga cikinsa za mu fara da labarai a taƙaice.
Ƙungiyar ci gaban ƙaramar hukumar Bichi, Fitilar Jama'ar Bichi, ta yi kira ga 'yan asalin ƙaramar hukumar da suka samu mukami a gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kano da su yi amfani da damar da suka samu wajen ciyar da al'ummar ƙaramar hukumar gaba. Shugaban ƙungiyar ta Fitilar Jama'ar ƙaramar hukumar Bichi, Lirwano Idris Malikawa, ne ya bayyana hakan a lokacin da shugabannin ƙungiyar suka ziyarci manajan daraktan hukumar kula da kogunan Haɗeja da Jama'are, Rabi'u Suleiman Bichi, da manajan daraktan kamfanin zuba jari da kula da ƙananan 'yan kasuwa da masu tallace-tallace a kan tituna ta jihar Kano, Abubakar Ahmad Khalifa. A nan kuma shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa a Kano, Yusuf Sha'aibu Imam Ogan Boye, ya ce ƙaramar hukumar za ta ɗauki matakan gaggawa kan lalacewar makabartu, musamman ma a wannan lokaci na damina, domin kaucewa sake faruwar matsalar ruftawar kaburbura a makabartun yankin. Ita kuwa babbar kotun jihar Kano mai lamba 14 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Maryam Sabo ta yanke hukuncin ɗaurin shekaru 21 ga wani malamin makarantar Islamiyya mai suna Nasif Shu'aibu bisa samun sa da laifin yi wa ɗalibarsa a shekara 9 fyaɗe a lokacin da yake koyar da ita a wata makarantar Islamiyya da ke unguwar Mariri a ƙaramar hukumar Kumbotso. Kotun ta umarci wanda aka yanke wa hukuncin ya biya taron naira 200,000 tare da diya ga yarinyar da abin ya shafa naira 50,000. Zainab Abdulkadir Shu'aibu daga sashin labarai.
Sannu da ƙoƙari mai karatun labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan yadda wasu daga cikin iyayen ke tilasta wa 'ya'yansu sai sun kawo musu kuɗi ko wani abu na more rayuwa, ba kuma tare da cewar sun san wata tartibiyar sana'a da suke yi ba, tare da jakadiya Maryam Awul Muhammad.
To saƙon namu na farko zai fara da saƙon Alhassan Ibrahim SRK, inda yake cewa wannan gaskiya ne Baba Suda, ana samun wasu iyayen masu irin wannan ɗabi'ar, fatan mu dai Allah ya ganar da su su daina domin hakan bai yi ba gaskiya. Za mu je ga saƙon Firdausi Ibrahim Na'ibawa, inda take cewa wannan matsala ce babba da take jefa 'ya'ya cikin halin niƙasu da zai sa su fara dogon hannu akan kayan al'umma. Ya kamata iyaye su tuna amanar da Allah ya ba su kuma zai tambaye su. Bara mu je ga saƙon Hafsat Isa Sheka, inda take cewa wannan ba daidai ba ne, a yi haƙuri lokacin su yayi, Allah ya kyauta. Gaskiya ne Baba Suda, Allah ya sa masu yi wa 'ya'yansu su daina, daga Manar Jibrin Farawa babban layi. Awwal Hussein, kai ma ga sakonka inda kake cewa hakan shi ke kawo lalacewar yara, in ba su kawo ba suna tsoron zuwa gida sai sun nemo shi ko ta wace hanya. Bara mu karkare da saƙon Maryam Yusuf, inda take cewa Baba Suda, ni na ga wanda babanta yake tambayar ta idan za ta fita, zaka ji ya ce wance mai zan samu ko kuma babarta, kuma abin da zai baka mamaki wallahi sun san bata wata sana'a. Allah dai ya tsare mu, amin.
Sannu da ƙoƙari mai ro.
Jigon rahotannin shirin na wannan lokaci zai duba ne kan yadda ake samun wasu daga cikin masu sana'ar wanki da guga kan ƙona wa mutane kaya kuma su yi shiru abinsu ba tare da sun ankarar da wanda aka ƙona wa kayan ba, kawai sai su sa a leda su ba wa mutum ya je ma'ajiya ya ajiye har sai lokacin da ya buƙaci sa su ya fesa wankan sukari ko na zuma. Kawai yana jiran lokacin fita ya sagala kayansa ya shiga gari, amma kuma sai ya kansa ƙoni. Duk da dai wasu ba ma sa gani sai lokacin da suka sa sun fita sun je wani wajen kunya, sai kawai a ankarar da su ga fa abin da yake faruwa, riga ko wando a ƙone. Lamari ne dai da ke jawo masu kayan ɓacin rai ko da kuwa ran ya kai dubu. Kan hakan ne jakadiyar mu Fadila ya Utiga ta jiyo mana ta bakin wasu daga cikin waɗanda aka taɓa ƙonawa kayan.
An ƙona min gaskiya, kuma na ɗan ji babu daɗi. Tunda bai ma gaya min ba, sai da na zo saka na ga kaya a ƙone. Don hakan ya so ma mai hayaniya da shi.
Za mu yi wani biki ne, ina sauri sai na miƙa wa wani mai guga. To tunda sauri nake ba tsaya na buɗe kayan na duba na gani ba, sai da na zo saka ko sai na gashi ya ƙona min wannan kayan nawa. Tabbas wallahi na ja haushin mutumin sosai, sai me da ma a ce riga ce ma wani gurin daban, skirt ne kuma kina tabbas kaya sai da skirt kenan za a saka wallahi. A ce a gurin na buɗe na ya ƙona min kaya, wallahi tallahi sai na ban masa kayan, ba zan yi amfani da shi.
Doguwar riga ce na kai guga, kawai na samu an kawo min su a cikin kaya ma na ganta a ƙone haka. Gaskiya ba ban ji daɗi ba, domin riga ina baza capacity da ita.
Dan kwanaki da na kai kayana na sallah aka ƙona mun, gaskiya na ji ba daɗi.
To su ma fa masu wanki da gugar, jakadiyar tamu ta tuntuɓe su don jin hanzarinsu dangane da yadda suke ƙona wa mutane kaya idan sun ba su aiki kuma su yi shiru ba tare da sun gaya musu ba.
Rigan ma ta ƙone wata ta tashi daga aiki tana faruwa, ko garwashin ya faɗo ko kuma riga ta ƙone yana faruwa. To amma ya danganta, wani abun rashin kula ne, wani kuma tsautsayi ne yake kawo. Dan ni tana faruwa da ni sosai ma, akwai lokacin da na manta da dutse a kan kaya sai da ya ƙona riga har biyu ma ko uku, gaba ɗaya rigunan sai da suka tashi daga aiki.
A ƙwarai kuwa ta faru sosai, wani kuma gasken magana mun yi ɗin muka ma biya. Dan akwai kayan mara haƙurin da gasken magana da ya zo ya iske ko yaya ya ƙone, musamman a fuskar riga kan sai an biya shi. Dan na biya riga ya kai mu gudan kusan guda 18 a fara sana'ar nan tawa.
To ba dai tare da ƙasa a gwiwa ba muka yi taɓin alli da shugaban ƙungiyar masu wankin gugar na jihar Kano, Comrade Rabi Bala Lambu, kan ko sun san da matsalar da ake zargin 'ya'yan ƙungiyar suna yi?
Tabbas ƙungiya ta san wannan, shi ma mai yin ya sani.
To wanne mataki kuka ɗauka?
Muna ta ƙoƙari kuma yadda za mu yi mu warware ko mu samu resolutions akan wannan. Akwai hanyoyi da yawa da muke ta ƙoƙari mu bi ko muke bi. Mukan ɗan yi seminar, mukan ɗan yi taro, a zo a zauna a nuna musu cewa ga impact ɗin kaza, ga matsala kaza, ga inda kuma mutane suna ƙorafi akan kaza, ta ya za a gyara kaza, kuma ta wani hanya ya kamata a gyara. Muna nan muna ta ƙoƙarin haka insha Allah.
To koya batun yake a mahangar addinin Musulunci, kasancewar illa ce da ake yi wa mutum a kayansa amma kuma ba a sanar da shi ba, wataƙila ba sai ya saka kayan ya je wajen kunya sai ya gani ko kuma a gane masa.
Kamata ya ka sanar da ma'abocin wannan kayan domin haƙƙi ne ya zo ya baka amana. In yafe ma zai yafe maka, in kuma biyan sa za ka yi ka biya shi, domin kai ma ai biyan ka yayi ya baka aiki kuma ka yadda za ka yi masa aiki. Da haka ba daidai ba ne ka ninke ba tare da ya sani ba ka bashi a haka sai ya je ya gani. Gaskiya wannan ba daidai ba ne, ya saba ma shari'a a zahiri kuma zalunci ne, kuma Allah subhanahu wataala ya tabbatar baya zalunci kuma ya haramta mana mu mai zalunci. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu mayar da haƙƙi ga ma'abotan su ranar alkiyama. Wani sahabi ya ce ya ma'aikin Allah, ko da wani ɗan abu ne kaɗan? Ya ce ko da igiyar takalmi ce, wato ko igiyar takalmi ce na wani musulmi da ke kanka ko wanda ba musulmi ba, a ranar alkiyama sai ka biya shi gabanin a gama shari'a. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya shirya da mu.
To wannan dai shine jigon rahotannin shirin na wannan lokaci wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook da Lafiyam Kano, kuma jaka da Ahmad Gazali Yakubu ya yi tattaki zuwa shafin, ga ma kaɗan daga cikin ra'ayoyinku da ya tsakuro.
Za mu fara da ra'ayin Maryam Ɗanliti, ta ce wallahi idan raina ya yi dubu ya ɓaci kuma ina jin kamar na fasa ihu saboda takaici, amma hakan nake haƙuri kawai. Yakubu Muhammad ya ce a gaskiya hakan ba daɗi Baba Suda, Allah ya sa masu guga su gane in sun ƙona maka kaya su faɗa ma, amin. Daga nan sai ya fashe da dariya. Abdulrashid S Auta ya ce Baba Suda yana saka mutum cikin yanayi mara daɗi, amma ba yadda aka iya saboda sabo da yake tsakani, domin da wuya ka ga mai yi maka guga ba mutum ɗaya ka riƙe ba. Dahir ta Ubar Kuma ce ni dai da gudun hakan ma yasa bana kai guga, sai dai a wanke min na goge da kaina. Ibrahim Magaji ce ai ji nake kamar zuciyata za ta fashe domin haushi, musamman idan za ni gurin mai ɗakin. Mansur Sani unguwar Taiki ya ce tabbas babu daɗi, sai dai ba yadda mutum zai yi in dai ana tare, domin shi ma mai gugar ba san ransa ba ne. Tasiu Yawu ya ce ni ma na taɓa yi wa mai gida na haka kuma bai ji daɗi ba. Yayin da Munir Jibrin Fara ya ce abin babu daɗi. Allah dai ya sa idan sun ƙona mutum kaya in ya zo karɓa su faɗa masa. Baita Abakar Dotsa dariya ya bushe da ita, sannan ya ce wannan maudu'in mun sha dariya. Don kwa irin wannan tana faruwa da mutane da yawa, Allah dai ya sa mu dace. Yakubu Yawo ɗan Fulani Dogon Kawo ya ce gaskiya ba daɗi. Mutum ya zo saka kaya ga an ƙona masa, ya kamata a riƙa faɗa mutum. Mujibu Yawo ɗan Sure ya ce tabɗi jan, a gaskiya zan ji ba daɗi, daga nan sai zaro idanu. Za mu gwada da ra'ayin Imran Musa Jahun da yake cewa hakan ta faru da ni a ranar sallah, kayan da zan sa suka ƙone, na ji rashin daɗi ba ƙarami ba. Na so ɗaukar ra'ayin Abba Jesse Inda Bo da ra'ayin Hamisu Shuwawa ɗan Bagina da ra'ayin Shu'aibu Tatau Kura da na Ibrahim Bayi da na Fiyo mai shago Ɗorayi, amma lokaci bai bari ba. Gare ka matashin dattijo.
Sanda ƙoƙari Baba Gaza, da fatan baka taɓa samun irin matsalar ba. Da wannan kuma za mu lega kasuwa domin karɓo talla wajen manaja Muhammad Umar Sharaɗa. To a nan kuma wasu daga cikin al'ummar da ke zaune a 'Yan Kaba ne suka koka kan yadda lamarin kasuwar kayan miya ta 'Yan Kabar ke ci musu tuwo a ƙwarya. Jakada Adam Salisu Ahmad ya halarci wajen, ga ma rahoton da ya haɗa.
Mazauna unguwar Yankaba da ke kusa da kasuwar unguwar Yankaba a nan Kano sun koka kan yadda kasuwar ke ci gaba da mamaye layukan gidajensu, abinda suke ganin ya zama barazana ga rayuwa, lafiya da tarbiyyar 'ya'yansu. A cewar mazaunan, rumfunan kasuwanci da motoci masu sauke kaya da kuma tarkacen shara sun mamaye hanyoyin da ake amfani da su a yankin. Wannan a cewar su na kawo cunkoso, rashin tsafta da barazanar lafiya.
Shugabannin kasuwa kullum muna kai musu korafi abubuwan da suke faruwa. Ba komai ba ne yake ci mana tuwo a ƙwarya kamar yadda taɓarɓarewar tarbiyyar yaranmu matasa, mata da maza.
Shi ma wani dattijo mai suna Malam Abdurrahman Sa'adu ya ce lamarin ya haifar musu da rashin tsaro da kuma naƙasu a ɓangaren lafiya.
Mu suna nema su jefa mu cikin wani irin haɗari ne. In ka kalli maganar tsaro, duk inda aka kewaya na yanzu na bi sun fara ɓaɓɓalle mana gurare, muna cikin haɗari gagari. Sannan ma harkar lafiya, ko ina nan kashi, fitsari, da haka suke bi suke mana a gurin nan.
Su ma mata mazauna wannan yankin sun bayyana irin barazanar da hakan ke haifar musu.
Gaskiya muna fuskantar matsaloli da yawa, especially mu mata. Idan za mu fita, hanyar da ya kamata a ce mun bi mun wuce, sai ga gaba ɗaya an toshe shi. In za ka wuce ma a matsayin kima na mace, kaga namiji yana zai wuce sai ya bangaɗe ke wuce.
Ƙungiyoyin mazauna yankin sun ce sun sha kai korafi ga hukumomin kasuwar, amma har yanzu ba a ɗauki mataki ba. Yazid Isa Muhammad shine shugaban ƙungiyar 'Yan Kaba Youth Awareness and Development Forum, ya ce sun zauna da shugabancin kasuwar sau da yawa, amma har yanzu babu wani sauyi.
Mun fito ne domin mu nuna damuwarmu da alhininmu da baƙin cikinmu ga wasu abubuwa da suke faruwa a unguwar 'Yan Kaba da kewaye.
Sai dai a nasa ɓangaren, shugaban kasuwar 'Yan Kaba Alhaji Aminu Lawan ya ce suna sane da ƙorafe-ƙorafen jama'ar kuma suna ƙoƙari kan shawo matsalar.
Eh, haka ne, kamar abin da suka faɗa, maganar kasuwa ta shiga a cikin unguwanninsu. Wannan ai da daɗan abu ne. Duk wanda ke shigo a kasuwa ko cefa ne ke shigowa ya yi, ya san halin da kasuwar Kaba take ciki. Cunkoson yana ɗaya daga cikin abin da yake damun su, wanda kuma mu a matsayin mu na shugabanni muna ta iya ƙoƙarin mu na ganin cewa an rage irin wannan cunkoson.
Mazauna dai yankin na sa ran gwamnati da shugabancin kasuwar za su yi duk mai yiwuwa domin kawo musu sauƙi. Adam Salisu Ahmad.
To da fatan Allah ya sa sauƙin ya zo musu har ma da mu baki ɗaya. Yanzu kuma za mu je ga jerin rahotannin da jakadun Suda a ɓangaren Zazu suka kawo, kuma ɗaya daga cikin 'yan Zazin, Adam Abubakar Inda Layi, ya haɗa, zai kuma karanto a madadinsu.
Za mu fara ne da rahoton wakilinmu na 'yan Zazu Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki dangane da yadda shugaban kwamitin amintattu na musabaka Alkur'ani a nan jihar Kano, Malam Ibrahim Shehu Mai Hula, ya ce su rubuta wa fadar shugaban ƙasa takarda kan baiwa 'yan jihar Kano mata da maza da suka yi fice a musabaka Alkur'ani kyaututtuka domin ƙara musu ƙwarin gwiwa kamar yadda ake baiwa waɗanda suka yi fice a harkar wasanni.
Ko da ba na duniya din ba, wanda duk ya ci a ƙasa, tunda su ma a ƙasa ana girmama su, to wanda ya ci na ƙasan ma ya kamata a ce.
Su ma gwamnati ta shigo, to anan ne kaga mata ma sun shigo, to za a ce su ma gwamnatin tarayya ta girma.
Da ƙarshe kuma mun kawo muku rahoto kan yadda a shekaran da muka yi bankwana da ita, waɗanda suke mazauna unguwar Sharaɗa gidan ɗinya daura da titin Yahaya Gusau suka koka gami da yadda makabarta ta zamo matattarar ruwa, har ya kasance kabarurruka suna rubtawa a wannan makabarta ta gidan ɗinya. Daga bisani suka bayyana cewa sakamakon rahoton da gidan rediyon da FM ne suka yi a baya, wannan ta sanya al'umma da dama suka kawo wannan makabarta ɗauki. A wannan lokaci kuma guda cikin waɗanda suka kasance masu kula da wannan makabarta ya ce su fa yanzu al'amarin makabartar ta Sharaɗa gidan ɗinya kwalliya fa ta fara biyan kuɗin sabulu.
Sunana Sani Aliyu Sharaɗa, unguwar Ɗinya, shugaban masu kula da makabarta na Sharaɗa Yahaya Gusau. Alhamdulillah, wannan gidan rediyo naku sai dai mu ce Allah isaka ma da alkhairi. Sakamakon zuwa da kuka yi bayani, bana mun samu canji gaskiya, bana ruwa baya shiga makabartar nan. Bayan haka da kuka zo wannan karan ma an zo gashi an zo an daɗa auna ragowar aikin da za a yi. Muna sa ran Allah da a cikin satin nan ko sati 2 za a zo a ci gaba da yin wannan kwalbati. Matsalolin yanzu da ike da ciyawa a cikin makabartar muke neman tallafi na maganin feshi ake dan samu. Kaga zuwan ka yanzu gashi na samu maganin feshi guda ɗaya.
A me ake fesawa, a kan ciyayin ko a kan kabar?
A kan ciyayin muke fesa saboda ciyawa ta rufe kabarurrukan, wani kabarin ya faɗa ba za mu gani ba saboda ciyawa ta yi duhu. Bukatar mu dai a yanzu dai a cikin makabarta sola muke so.
Rahotanni kenan daga wakilanmu na 'yan zazu a wannan rana. Sunana Adamu Abubakar Indallahi nake cewa mu kasance a gobe idan Allah ya kai mu.
To sanda ƙoƙari Adam. To daga rahoton 'yan zazin ne za ko mu je ga fanninmu na tare da jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
A wannan makon fannin namu na Tabɗi Jam ya yi duba ne akan kalmar nan ta mandagulle. Kan hakan ne fannin namu ya zagaya cikin al'umman don jin ko me ake kira da mandagullen.
Mandagulla abubuwa ne da yawa. Akwai mantakagulla.
Wani haƙori ne da yake fitowa a idan mutum ya yi shekaru, to shine ake ce mai haka.
Wallahi ban san shi ba. Gaskiya ban ma taɓa jin kalmar nan ba.
A dunkula abu shine mandagulle.
Kamar curin abu dai haka, kamar dai kaya dai haka dai a ɗan ko itace haka dai a ɗan cure shi.
Hajiya Nafisatu Haruna Dundu, wadda aka fi sani da Maman Badiya, dattijuwa ce wadda ta ga jiya kuma take ganin yau, ta yi mana ƙarin bayani.
Mandagulle haƙorin girma yana farawa daga shekara 25 zuwa 30. Shi wannan haƙori haka ake fara shi. Dadashin mutum ne zai kumbura, don gaskiya haƙorin wannan in za a yi shi, shi fa akwai wahala fa, saboda dadashi ne zai kumbura, wani har ruwa ma yake ja, sai ya ja ya fashe sannan wannan haƙori zai fito.
To sai makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To kafin mu karkare dai ga wata sanarwa ta musamman ga ɗaukacin masu fama da larura iri daban-daban na fili da na ɓoye, sanannu na yau da kullum, har ma da waɗanda suka shahara wajen wahalar magani. Wasu bayan Allah sun ɗauki nauyin tallafin duba marasa lafiya kyauta na tsawon kwanaki 2 a ranar Asabar da Lahadi masu zuwa, wanda fitacciyar cibiyar nan ta magunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Islamic Health Center da ke ɗorai garejin Kamilu Bus Stop ta saba yi don taimakon al'umma albarkacin zagowar watan haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kati kawai za ka yanka akan ₦1,000 kacal, amma dukkanin gwaje-gwajen da za a yi wa mutum cikin kwarewa da ingantattun na'urorin zamani da ganin likita da ma kuma maganin da za a ba wa mutum kyauta ne. Fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka ayyukan taimakon bayan Allah da wannan cibiya ta saba yi, ya kuma sakawa da masu ɗaukar nauyin da mafificin alheri. Domin cin gajiyar wannan tallafin sai a ziyarci cibiyar ta Mamman Islamic Health Center da ke ɗorayi garejin Kamil Bus Stop a ranakun Asabar da Lahadi masu zuwa tun daga ƙarfe 8 na safe. Domin neman ƙarin bayani ko kuma ɗaukar nauyin wanda za a yi a nan gaba, sai a kira wannan lambar waya 08060250051, wato dai 08060250051. Da fatan Allah Ubangiji ya kare mu da lafiya. To duka duka nan za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu Muzammil Ibrahim ya kasa jagora, sai kuma Tijjani Adamu da ya sanya min idanu, Adam Abubakar inda layi shi da ya sarrafa na'ura ya kuma sada da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.